KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
To masha Allah. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuke gani, a yau mun kawo ziyara ne a makarantar horar da jami'an kiwon lafiya a matakin farko ta jihar Kebbi da ke garin Jega, domin gani ma ido yadda al'amura ke wakana, musamman ta fuskar irin ci gaba da kuma nasarar da ake samu, ake kuma ci gaba da samu a ƙarshen jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Idan dai aka lura, wannan mai girma gwamnan namu ya kawo ci gaba da kuma sauye-sauye da dama ta fannin ci gaban al'amuran rayuwa ta kowane fanni a cikin jihar nan tamu ta Kebbi. Kamar da na gaya muku, yau ga magarin Jega a wannan makarantar da muka kawo ziyara, saboda ku biyo mu a hankali domin jin za ta kaya a cikin zanta da za mu yi da shugaban wannan makarantar da kuma abin da za mu gani a cikin wannan makarantar. Suleiman Bako ke cewa ku biyo mu a hankali. Masha Allah.
Manyan matsalolin da ka damu mu, mai girma gwamna ya share muna wani. Ba mu da NBT accreditation, duk course da muka yi diploma ce, amma yanzu muna process mu zan kai national diploma. So har na gaya muka ya biya kuɗi wajen 59, about 60 million ya ba su just for accreditation. Yaran da aka iske ba su da index, 35 million an ka biya a musu index. Na gaya muku an yi jacking off monthly allocation ɗin from 5 or 1.5 to 10 million. Na daga yatsa biyu ko yanzu na daga yatsa biyu. So ina ƙara godiya ga mai girma gwamna.
Daga Kaura TV ta kawo maka ziyara domin samun bayani dangane da ci gaba da aka samu, duk da shi ke baka daɗe da shigowa nan a matsayin shugaban wannan makaranta ba. Za mu so mu ji sunanka da makarantar da kake shugabanta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hussein Aliyu. An haife ni a garin Birnin Kebbi. Na yi primary da secondary school duka a garin Birnin Kebbi. Na je School of Health Technology a Sokoto then, amma dai nan muka yi kare makarantar. Na yi aiki a different matakai daban-daban a primary health care setting kamin in dawo wannan makarantar. A wannan makarantar na yi aiki a different capacity bayan zama na malami. A Allah ya kawo ni wannan lokaci da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, cikin amincewarsa da yardarsa ya bani wannan makami na acting provost na wannan makarantar. Alhamdulillah, ina godiya ƙwarai ga mai girma.
Wannan tarihi da ka ba mu ya taimaka mana domin mu gano cewa ka daɗe cikin makarantar nan. Kila ka yi zamani da gwamna kila ɗaya, biyu ko uku haka.
Eh, na zo.
Sai gashi Allah ya kawo dokta kuma tsohon malami a matsayin gwamnan jihar Kebbi wanda ke son harkar ilimi, musamman kiwon lafiya. Ya zuwa yanzu, menene Professor ce mana ci gaba da aka samu cikin shekara 2 a wannan makarantar da tahowar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu?
To, alhamdulillah. A wannan makarantar, bari in ɗan baka takaitaccen tarihin ta. An kirkiro ta a 1971 tun muna former Sokoto State. Amma tsakanin da Allah ba a taɓa samun kulawa da ci gaba ba. Ci gaba na gaugawa a irin wannan lokaci na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sanda Allah ya kaddari mai girma gwamna ya bani appointment as acting provost, na zo na tarar da matsaloli numerous masu yawa. Amma cikin lokaci kaɗan mai girma gwamna mun kai mai koke da gaskiya duk ya maganin su. Mun tarar da matsaloli kamar na rashin NBT accreditation, saboda muna da courses a department bakwai. Muna courses bakwai makarantar waɗanda ba su da accreditation.
Cikin ikon Allah, mai girma gwamna ya ba da kuɗi a yi accreditation. Har mun samu NBTE sun zo na first visit, yanzu za su dawo very soon. Mun tarar da akwai yaran mu da ba su da index. Mai girma gwamna ya ba da kuɗi a yi musu index. Mai girma gwamna, cikin ɗan lokacin ga ko da na zo na tarar da monthly allocation da aka bamu, kuɗin gudanarwa kenan ko na makaranta, miliyan 1.5 ne, amma mai girma gwamna ya mashi mana su miliyan 10. Yanzu ba addu'a mi za mu ƙara ba shi goma kuma mu tabbatar da abin da aka tsammanin mu yi mu yi. So a mun tarar da akwai ƙarancin ruwan sha. Bisa ga goyon baya da support ɗin da muka samu wa gwamnati, yanzu wannan ya zama tarihi insha Allah. So shi ne nika tabbata maka cewa da sanda aka ƙirƙiro makarantar ga 1971 zuwa wanga lokaci, ba a taɓa samun gwamnati ta mai da hankali ga abin da a matsalolin makarantar gaba irin wanga lokaci. Haka muna ƙara godiya ga mai. Jiya muka samu labarin kuma hostel ɗin yara da in dilapidated condition, amma yana buƙatar gyare-gyare da yawa. To kuma mun samu labarin an ba da approval na a taho a yi renovating duka hostels. Da girma gwamna ya samu. So kaga wanga ci gaba na gaggawa da an ka samu cikin wannan makarantar, sai mu ce mai girma gwamna Allah ya saka mashi da alheri. Kuma ya gwada cewa shi malami ne, ya san muhimmancin ilimi, kuma jama'a shi a gabansa. Lokacin da an ka yi dan hargitsin yara, akwai duk glasses ɗin garkuwa gani duk kashe su an kai, an ƙona gidan provost, an yi mai duk ɓanna da yawa. Amma mai girma gwamna bai ce a shi sisin kowane ɗalibi, duk ya ba da kuɗi don a gyara.
Wani abu da ke ban sha'awa, so da yawa an ce in kana son ka tambayi labarin zuciya, ka tambayi fuska.
Gaskiya ne.
Mahiyawancin malamai da na hitan, duk da dai matasa ne, na ga kowane suna ɗan kamar zai je gasa kyau, kowa ya ɗan zinzin zinzin. Shin yaya, menene sirrin wannan al'amari ne? Ko malaman sun ɗan samu wani ihsani ne wanda dama ba su saba da shi ba?
Well, abin da ke faruwa duk tun zuwa mai girma gwamna dai, ina tabbata maka muna samun albashin mu kan kari. Duk wanda ya samu promotion ana samun immediately, unlike before, sai ka ji mutum ya ce promotion biyu garin ba a saba. To gaskiya mu dai ga makaranta ba mu da wannan matsala. Albashi kan kari, in kana da promotion ana yi ma. Kuma with little resources da aka gare mu na malamanmu da ka zuwa workshop, seminars, ana supporting da su. So ba mu da irin wannan matsala gaskiya. Muna da waɗanda suna can suna karatu, wasu sun koma PhD, wasu sun koma masters, kuma cikin ikon Allah ana ba da support gwargwado. Ba scholarship muka bai ba, amma dai muna ba da support. Ka kuma ga duk wannan ya kasance ne bisa ga kulawa gwamnati. Da ba mu samu kulawa gwamnati, kaga da ba mu iya. So alhamdulillah.
Masha Allah. To ganin cewa gwamnati ta yi duk abin da ya kamata domin wannan makarantar ta samu bunƙasa, a naku ɓangare menene zimman ku na ganin cewa kun yi complementing, wato kun goya ma gwamnati baya dangane da manufar ta na ganin cewa wannan makarantar ta bunƙasa, kana kuma ƙara samun manyan manyan kusa-kusa da ke gudanarwa?
Alhamdulillah. A daga ciki mun tabbatar da abin da bature ke cewa punctuality. Mun tabbatar da malamai kowa fake aiki, ɗalibai na aji, malamai na koyarwa, ana bin curriculum yadda ya kamata. Sannan abubuwan da aka ba mu muna utilizing ɗinsu yadda ya kamata. A misali da nake gaya maka, mun zo nan mun iske babu ruwan sha isassu. Yanzu muna da borehole kusan shidda waɗanda a functional a cikin wannan makaranta. Sannan mun tabbatar da ainihin kowa ya fake aiki ne.
A ɓangaren kuma
Wani abun ban sha'awa ma shine sanda muka kira ka muka ce ga mun iso, sai ka ce ga ka cikin aji.
Kwarai da
In ka ce ga ka cikin aji, which means kana karantar da yara.
Kwarai da gaske.
Wata shi bayan ma harkar mulki kuma kana da kana karantar. Wannan ya nuna akwai commitment, akwai punctuality, akwai kula ma aiki, kuma ba a so a mace abin da aka karanta. Menene kiran ka ga sauran yan uwanka provost da sauran vice chancellors da ke wasu university da irin wannan hali da kake?
To alhamdulillah, kamar yadda ka yi magana, A abin yana da Bahaushe ka cewa ko bar gida gida bar shi. Matsawar profession ɗinka ne, a bai kamata ka ce ka yi watsi da shi ba. Because ana cewa practice make perfect. Su duk abin da kaka yi yau da kullum baka manta da shi. Kuma wannan shi ka ƙara tabbatar da cewa kai malami ne, kana kishin ɗalibanka, kana kishin ƙasar, kuma kana da buri na ka bada naka contribution ga al'ummarka don ci gaban ƙasa.
To yanzu da shike an samu wannan nasara, Provost, iyayen yara na da rawar da suke takawa don ganin ci gaban harkar ilimi, musamman aikin lahiya, da kuma masu hannu da shuni. Menene kiran ka gare su? Kuma in har akwai shi, su wane ne da wane ne kake dubin kamar sun taba taka rawar gani domin ci gaban wannan makaranta, bangaren masu arziki?
Haka. To alhamdulillah, lokacin da na zo as acting provost, mun naɗa kwamiti wanda zai zagaya cikin Jega da kewaye. Mun zauna nan cikin malamanmu, muna da 'yan haishen garin nan, sun san mutane masu hannu da shuni waɗanda kuma ka iya taimakawa. Kuma mun sa kwamiti, mun tuntuɓe su, mun kai musu ziyara, mun gaida su, mun faɗa musu ƙudurinmu. Duk da gwamnati na taimako, tana yi, tana kula mu, amma yana da kyau a jama'a su sa hannu ciki domin aikin na jama'a. Kuma cikin ikon Allah yanzu haka muna da Alhaji Samson Danjude Jan Duci.
Jan Dutse.
Eh. Alhaji wa aka ce mai? Ina nan dai.
Ɗan siyasa dai.
Ɗan siyasa ne. Kuma na hannun daman mai girma Sanata Atiku Bagudu. Ya kawo mana rijiya mai 40,000 liters ta borehole ta solar next. Yanzu haka in muka yi ta zangura muku ana gina ta. Akwai wani hawaye kuma ɗan garin Jega, tsohon ɗalibi ne na wannan makarantar, now a businessman. A kwamitin da muka naɗa na consultation ɗin mutane don kula mana da wannan makarantar da kawo nasu gudunmuwa, shi ma ya taho ya yi muna rijiya. To abin ban sha'awa da abubuwan na ƙara jin daɗi gare, ya ce ga injiniya na, amma mu temu haɗe da muka son a yi muna rijiya, mu temu haɗe da muka son a yi muna rijiya. Mu muka ba da, muka bi masana, aka zauna aka yi haɗe da aka son a yi ta, kuma tana function. So alhamdulillah muna samun goyon bayan jama'a gari na Jega game da contribution a wannan makaranta, saboda kwamitin mun kan kuma muna tuntuɓar su. Kuma mun taba mun iske wani kuma wanda yanzu haka ya aiko a te a duba me muke so. Muka ce mai muna son ruwa ko kuma security light, muna buƙatar computer lab. To shine dai wani ke cewa mun zo mai abin nan da ake cewa mun zo mai girshi, amma dai insha Allah shi ma zai zo shi kawo shi. So mutane are ready to support gaskiya, alhamdulillah.
Masha Allah. Duk wannan ƙoƙari da ake yi, mun tabbatar ba zai samu nasara ba sai su ma iyayen yara sun ba nasu goyon baya ta fuskan tallafa ma ɗaliban nasu kuma ce 'ya'yan nasu zuwa wannan makaranta. A nan me kiran gare su?
To alhamdulillah, da shi dai wannan makarantar ba sabon makaranta ba ce. Makaranta ce wadda ta daɗe mai kuma tarihi. A duk lokaci muna kira ga uwayen yara da su kawo ɗalibansu wannan makarantar, musamman in lokacin da muka hidda fom na sayarwa, ana tura shi kowace local government, ma'ana ana kai bayani. Jiya ma ina ga mun zauna mun je local government mun faɗa mu chairman ya sa an yi communicating da Algon committee, chairman na Algon nasu, don a sanar da duka local governments cewa form is on sale. Daga tai da hakimai, uwayen ƙasa, duk mun yi communicating da su gwargwado. Muna da kwamiti wanda ka wannan domin a samu turn out ga uwayen yara.
Su kansu ɗaliban da ke cikin makarantar suna buƙatar tallafi ta fuskan ababe daban-daban na rayuwar yau da kullum.
Kuma muna da 'yan siyasa irin sanatoci, 'yan majalisar tarayya, majalisar jiha. Shin kana ganin babu rawar da za su taka don taimaka ma wannan ɗalibai?
Alhamdulillah. Akwai wani da ya taɓa zuwa kwanakin baya.
Jarman Koko.
Jarman Koko. Alhamdulillah, Jarman Koko ya biya ma yaro ya yi 50 wanda suka zo daga Koko, Ya kawo shi ya biya musu kuɗin makaranta da wasu waɗanda ban iya tunawa. So da yawa nika ji an ce ga wani payment, amma daga wani na ya biya ma jama'a ce. So gaskiya masu hannu da shuni da 'yan siyasa suna ƙoƙari, alhamdulillah.
Ci gabar makaranta ko wata ma'aikata ya shahi haɗin kai tsakanin shugaba da wayanda ke ƙarƙashin su. Yaya take ko take da malamai da sauran wayanda ɓangaren wanga mataimaki, wanga kaza, wanga kaza, yaya take?
To, alhamdulillah, da zarar Allah baka jagoranci, abinda a bisa kanka ka yi adalci. Duk waɗanda a shugabanninmu, abinda suka ja mana kunne, ka yi ƙoƙari ka yi aiki da jama'a. Kada ka yarda ka yi ɓangare, su wane an naka, su wane ba naka ba. Kuma ka yi abinda aka ce ma delegation of responsibility. Ko aka ba shi aiki ne, iyaka kai ma ka yi monitoring, because wannan wuri organization dai ba, it's not a one man affair. Mutum guda bai gudanar da duka organization. So alhamdulillah, bakin dai zuwa na shafi magana gidan muka yanzu a zanne muke lahiya da abokan aiki, saboda na yi ta ƙoƙari in tabbatar da kowa an ba shi aiki. Na so in ƙara gabatar da godiyata ga mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da bisa ga damar da ya bani na jagorancin wannan makaranta a on acting capacity.
In ba ma don kana ma'aikacin gwamnati ba, kila da ka daga yatsa biyu.
Na daga yatsa biyu ko yanzu na daga yatsa biyu, Alhaji. So ina ƙara godiya ga mai girma gwamna.
Kila ba a rasa korafi.
To, alhamdulillah, gaskiya kamar da ni bayani daga baya, manyan matsalolin da ka damu mu, mai girma gwamna ya share mu hawaye. Kamar yadda ni magana, mun tuma iske yara babu index. Index ɗin ga rajista ne da council ɗinsu. Ba a yi musu ba. Yaro na yana karatu, council ba su san da shi ba. Wanda abin da yake nufi, in an tashi exam bai samu exam number. Don council ba ta capture ɗin. Sabi me hana babu kuɗi. Ya gune da biya. Ba mu da NBT accreditation, duk course ɗin da muka yi diploma ce. Amma yanzu muna process mu zan kai national diploma. So har na gaya maka ya biya kuɗi wajen 59, about 60 million ya ba su just for accreditation. Yaran da aka iske ba su da index, 35 million an ka biya a musu index. Na gaya muku an yi jacking off monthly allocation ɗin from 5 or 1.5 to 10 million. Hostel ɗin yanzu an ba da kwangila ana gyara. So Alhaji, ai ina ganin mu matsalolin mu an share muna hawaye. Saura da ni sauran mu mai da sakayya ta alheri. Mu fake aikin mu, mu ba gwamnati goyon baya, a mu ƙara mai addu'a Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa da ƙoshin lahiya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.